Assalamu alaikum, barkanku da dawowa. Abin da za mu yi magana a kan shi yau shine Overleaf. Overleaf editor ne da za ku yi amfani da shi domin yin rubuce-rubuce. Za ku yi amfani da shi ku rubuta kamar su articles, proposals, thesis, resume da ma sauransu. Za ku iya adana aikin ku on the cloud, wato a yanar gizo. Za ku iya buɗe wa'annan aikin naku a ko'ina kuke, a kuma kowace waya ko a laptop ɗinku ko a tablet, da zarar kuna da internet connection. Overleaf sun yi partnering da wasu academic journals wanda za ku iya wallafa aikin kai tsaye daga cikin Overleaf ɗin. Yanzu bari mu shiga cikin Overleaf ɗin mu gani. A nan shine homepage ɗin nasu. Yadda za ku zo homepage ɗin nan shine za ku je www.overleaf.com. Da kun zo homepage ɗin, abin da za ku yi na farko shine ku yi rijista. Za ku yi rijista da email ɗinku da password ɗinku. Ni ina da account da su already, so zan yi login in. Nan shine idan kun yi login in, nan zai kawo ku. A nan shine list ɗin duka ayyukan da kuka yi, za ku gan su a nan. Nan gefen kuma, nan za ku iya fara new project, ko kuma za ku ga trash project, wato wanda kuka yi deleting, ko archived project, ko shared with you, wanda aka yi sharing wani ya turo muku, ko kuma wanda kuka yi archiving. Yanzu za mu je new project. A new project kuma muna da blank project, shine sabon project wanda kai za ka fara aiki kan shi. Muna da kuma templates da mutum zai yi amfani da su, amma za mu zo a kansu daga baya. Za ka ba aikinka suna, kowane suna ka ga dama. Zan sa mana nawa test article. To, gashi a nan gefen, nan za ka yi rubutu. Duk abin da ka rubuta a nan zai kawo PDF format ɗin shi a nan gefen. A nan kuma, nan za ka yi, kana iya creating files ko folders. Nan kuma file outline zai kawo maka tsari yadda ka tsara rubutunka. Kun ga duk abin nan muna da title, gashi a nan gefen ma ga title ɗinmu. Muna da author, gashi muna ma ya fito, gashi date muna da shi a nan. Nan document ɗin ya fara, gashi muna da section ɗaya, introduction. Idan kana son ƙara wani section, za ka zo ka sa slash, sai ka sa section. Kuma gashi yana kawo suggestion. Kai selecting duk abin da ka sa a nan ciki, shi zai zamanto abin nan sunan section ɗinka. Yanzu zan sa mana literature review. Za mu iya ƙara wani section kuma again. Gashi da ka rubuta sec ko S ma kawai ka sa, za ka ga ya kawo maka. Zan samu wannan aim and objectives. So, under section kuma kana iya ƙara yin subsection, wato ya zamanto shi yana ƙarƙashin wannan section ɗin. Yanzu bari mu gwada yin subsection objectives, aim ko aim ko objectives, kowane ma dai. Da ka sa sub, ka gashi zai kawo maka, gashi nan subsection. Sai za mu iya sa mishi aim. Za mu iya ƙara yin wani kuma subsection. Za mu iya ƙara sa mishi wannan objectives. Kuma ko a under subsection ma za ka iya ƙara sa wani section ƙasan shi, wanda za ka iya ce mishi, wanda shi kuma sunan shi zai zamanto sub subsection. Ga shi nan. To, bari mu za mu iya cewa first objective. Duk wani aikin da kai a nan gefen, idan har kana so ya kawo a nan gefen, za ka sa ko ka sa command S ka yi save yadda muka sa aka saba normal saving, ko kuma ka zo nan ka sa recompile. To, kuma gashi muna da section, section 1 introduction, section 2 literature review, muna da section 3 aim and objectives. Sannan muna da section 3.1 wanda shi yana ƙarƙashin section 3 kenan.
Aim. Muna da section 3.2 wanda yana ƙarƙashin shi ma section 3. Sannan muna da section 3.2.1 wanda shi kuma yana ƙarƙashin section 3.2 kenan. Abu na gaba shine za mu duba yadda ake sa list a Overleaf. Yanzu a ce alal misali kana son ka sa list of objectives ɗinka. Yadda za ka yi shine za ka fara da begin. Idan ka sa begin, sai a cikin nan za ka rubuta itemize. Kuma ga shi ya kawo mana suggestion. To kun ga farkon item ɗinmu nan shine gashi begin itemize, ga end itemize. Duk abin da ka sa a ciki shine zai zama item ɗinka. Za mu iya sa item A, za mu iya ƙarawa da item B. Kun ga idan muka yi compiling za mu gan shi. To kun ga gashi yanzu muna da item A, muna da item B. Sannan kuma kun ga amma wannan bullet point ne. Yanzu a ce misali kana son ka sa wanda yake da numbers. Bari mu gwada ƙara sa wani begin. To amma a nan maimakon ka sa itemize sai ka sa enumerate. Kun ga shi ya kawo mana a nan. Yanzu a ce muna da A ko yanzu muna da item B. Bari mu compiling mu gani. Kun ga gashi muna da number 1, muna da number 2. Abu na gaba shine za mu ga yadda za ka iya making grammatical correction da spelling da kuma spelling errors. Bari mu copying wani komai ma mu kawo, bari mu sa introduction ɗinmu. Idan har kana da wani grammatical errors ko kuma spelling mistake kamar yadda muka san other editors suke, to shi ma Overleaf yana kawowa zai nuna maka su ka gyara. Yanzu ga wani ɗaya nan za mu iya gyarawa mai da shi deepfix. Amma kuma a nawa aikin wannan scientific term ne, deepfake a haka ake rubuta shi, ba there's no a ce akwai space tsakanin shi, so zan iya sa add to dictionary, sai adding in to dictionary. In akwai wani spelling mistake ma zai kawo maka alamu ja, jan layi, sai ka right clicking zai kawo maka yadda za ka yi ka gyara shi. Idan kuma kana son ka sa wani abu ya zama bold, za ka yi selecting ɗin shi. Idan ka yi selecting ɗin shi sai ka sa command B ko control B. Kun gashi ya kawo gashi nan, ba sai ka tsaya karanta da kanka ba. Idan ka yi recompiling za ka ga ya kawo shi as bold. To kun gani gashi nan, gashi nan ya kawo a bold. Idan kana son ka sa paragraph a Overleaf, yadda za ka yi shi ne za ka bar layi ɗaya ba komai. To duk abin da ke ƙasan layin nan zai zamanto sabon paragraph ne. To kun ga gashi nan sabon paragraph. Idan kana cikin aikinka sai ka zo ya zamanto akwai abin da kake so ka sa amma sai daga baya, za ka iya kai highlighting wurin. Idan ka highlighting sai ka zo add comment. To za ka adding comment ɗinka, maybe za ka ce add reference, za ka commenting ɗin shi. To za ka ga ya kawo maka kala. Idan ka zo kai abin da kake so ka yi daga baya, sai ka zo ka sa resolve, shi kenan ka gama da shi. Idan ka gama aikinka za ka iya ka yi sharing, ka tura ma wani ta email ɗin shi ya gani, ko kuma za ka iya ka yi submitting, za ka iya ka yi submitting ɗin shi zuwa wani journal, ko kuma za ka iya ka yi downloading ɗin shi a nan.
A bidiyo na gaba za mu yi magana akan yadda za a iya sa referencing a Overleaf. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, kuma ku yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki. Na gode.